Gwamna Muhammadu Inuwa Yahaya ya aza harsashin ginin sakatariyar gundumar Cigaba a garin Tulawange da ke ƙaramar hukumar Kaltungo. Gundumar, wacce take mazaɓar Kaltungo ta Gabas, an samar da ita ne domin kawo gwamnati kusa da al'umma. Da yake jawabi yayin ƙaddamar da aikin ginin sakatariyar, Gwamna Inuwa ya bayyana fatan ganin waɗannan sababbin gundumomi sun kasance ƙananan hukumomi na dindindin da ake sa ran Majalisar Ƙasa za ta amince da ƙirƙira nan gaba.
Ba ko ba komai, gwamnati ta kusanci al'umma wani abu ne. Kuma a yayin da na nemi wannan dama, majalisar dokoki ta amince, muka bi dukkan matakai na tsarin mulki. A yanzu ma wannan abu yana cikin majalisar dattawa da kuma majalisar dokoki na tarayya. In Allah yadda, in dai akwai dalilin da zai sa a wani LCDA ya dawo ƙaramar hukuma, to wannan yana cikin ƙananan hukumomin da za
Shi ma a nasa jawabin, shugaban ƙaramar hukumar Kaltungo, Honorable Iliya Suleiman, ya bayyana cewar al'ummar ƙaramar hukumar suna tare da gwamnati kuma duk inda gwamna ya dosa shi ne alƙiblarsu.
Ƙaramar hukumar Kaltungo tana biyayya, za ta ci gaba da maka biyayya. A dukan inda ka dosa, inda ƙaramar hukumar Kaltungo za ta dosa kenan. A ƙarshe, ina fatan alkhairi da cewa lokacin da za ka yi, bari a yi shi cikin sa'a.
Mai Kaltungo Injiniya Sale Muhammad ya yaba wa Gwamna Inuwa kan ayyukan ci gaba da yake gudanarwa a ƙaramar hukumar, inda ya buƙaci shugabannin al'umma a ƙaramar hukumar su ci gaba da goya wa gwamnati baya domin aiwatar da ayyukan da al'umma za su mora.
Gwamna, muna tabbatar maka da ladabi da biyayya ga jama'a na kaf gaba ɗaya a wannan masarautar. Kuma muna tabbatar maka duk abin da gwamnati ta kafa mana, wallahi za mu lura da shi kamar kuɗin aljihu ne muka cire muka wannan aikin tare da shi. Sauƙin rayuwa ta zo ga mega school da Kanje, kowa sai da take da yana shigowa da wajen ya soma, ban ma san ana aiki a wajen ba. Na je na samu abu, ashe aiki ya nisa. To daga wannan aiki na kuskure mu ajujuwa da sauransu, ga shara zama mega school. In ka shiga wajen, kwalta ta ko'ina masu faɗi, ga asibiti. Duk da mun gode ƙwarai da gaske.
Gwamna Inuwa ya kuma duba wasu ayyuka da gwamnatinsa ta gabatar a ƙaramar hukumar Kaltungo, ciki har da sabunta sakatariyar ƙaramar hukumar da katafariyar makarantar shaƙundum wato Mega School da ke Lakanje da kuma babbar tsangayar zamani a garin Dogon Ruwa.